إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambayoyi. Malam, cin hanci da rashawa ya yi katutu a ƙasarmu. Gashi hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine wa wanda ya bayar da wanda ya karɓa. Yaya za mu yi? Lalle fa yaya za mu yi? Harkar cin hanci da rashawa kam ta zama abin da ta zama, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wataran haƙƙinka ne ma kana kallo gashi, amma wallahi in baka ba da wani abu ba, ba zai fito ba. Ta ya za a yi? Bayarwa laifi ne a musulunci, karɓa ma laifi ne a musulunci. To amma akwai lokacin da mai bayarwan ne ike laifi, akwai lokacin da mai karɓan ne ike laifi, akwai lokacin da kuma duk su biyun ne suke laifi, amma ba za a samu duk inda ba su da laifi ba. Haƙƙinka ne, ka cancanci a baka haƙƙinka, sai aka zo aka ce gashi haƙƙinka ne, wannan admission ɗin sunanka ne ya fito, kai ka ci, kuma kai za a ba. Amma in baka ba da wani abu ba, za a canza sunanka a ba wani. Kaga anan haƙƙinka za ka ƙwato. In ka ba da wani abu don a sakan maka haƙƙinka, a nan kai da ka bayar ba kai laifi ba, wanda ya karɓa shi ne ya laifi. Amma haƙƙin ba naka ba ne, gashi sunan Umar ne a jiki, sai aka zo aka ce maka to kai kaga kai baka samu ba, amma ga wani ya samu. Shi wannan ɗin da ya samu ba ma za mu neme shi ba. Ka ba da wani abu sai a baka admission ɗinsa ko a baka abin nan ɗin aikinsa. Me ake kiran takarda aikin? Appointment. Kai sai a baka ɗan ba da wani abu. Kaga a nan ka ba da wani abu ne domin a baka haƙƙin wani. Kaga anan kai mai bayarwar tsinanne ne, shi ma mai karɓan tsinanne ne. Amma inda kake haƙƙinka ne a baka, sai aka hana ka, aka ce sai ka ba da wani abu, to in ka bayar a nan ka bayar ne domin ka fito da haƙƙinka. Kun ga a nan gurin kai ba za a kama ka ba, za a kama wancan ne. To mafi yawa mas'alolinmu na cin hanci da rashawa kashi uku ne. Akwai inda mai karɓar tsinanne ne, mai bayarwa tsinanne ne. Akwai inda kuma mai karɓar ne tsinanne, akwai kuma inda mai bayarwan ne tsinanne. Amma babu kuma matsalar da duk babu tsinanne a cikin ko ɗaya, nan ne babu. Idan haƙƙinka ne ya maƙale, ko kai ne mai gaskiya, sai aka ce ba za a baka gaskiyarka ba sai ka ba da wani abu, sai ka ba da wani abu don a baka gaskiyarka, ko aka shirya za a ci mutuncinka a yi maka sharri akan abin da baka yi ba, kuma aka nemi ka ba da wani abu, in baka ba da wani abu ba za a ci maka mutunci, ko a ci maka dukiya, ko a taɓa lafiyarka. Sai ka ba da wannan abun don ka tsare mutuncinka, ko ka tsare dukiyarka, ko ka tsare rayuwarka. To wannan abin da ka bayar, kai ba ka da laifi mai bayarwa. Amma idan ka bayar da wani abu don a ɗauko haƙƙin wani, ko a canza wani abu na gaskiya, ko kuma a murɗe wani abu, ko a canza wani abu, ko a juya wani abu, wannan shine malamai suka yi ittifaƙi cewa kai da ka bayar ka san dama rashin gaskiya za a yi, shi da ya karɓa ya san rashin gaskiya za a yi. To irin wannan shine ake faɗawa da mai bayarwa da mai karɓa duk sai su zama tsinannu. Ko mafi yawa nau'in cin hanci da rashawan Najeriya wannan na saman ne.
Inda mai karɓa da mai bayarwa suke zama tsinannu ya fi yawa. Wato mai bayarwa ya san rashin gaskiya za a yi, mai karɓa ma ya san rashin gaskiya za a yi. Za a yi kwangila, an ba da titi, titin nan an fitar da miliyan 1000 za a yi shi a miliyan 1000. A ƙa'ida kamata ya kaurin sai kai inci 7 ko 8, amma an karɓi cin hanci da yawa zai koma inci 1 ko inci 2, yadda an yi wata 6, wata 7 an gama gurje shi, kun gama cinye kuɗinku. Inci 7 ya kamata zama ko inci 7 a kwaltar, a ƙasa kuma ya zama inci 5 a ƙasar, ya zama inci aƙalla 11 da ƙasar da misali kwaltar. Tunda an sa ta da kauri, ita ai kaurinta shine kyanta, ta kauri ɗin nan, ta kyau, ta kauri, to kafin a niƙe ta sai a daɗe. Amma an ta yi shafal shafal, dama tsakaninta da ƙasar kaɗan ne, mota ta gurza so ɗaya, ta gurza so biyu, an gurza so uku, an gurza so huɗu, shikenan kawai sai kaga ta tashi, sai kaga ƙasa, sai kaga ramuka, sai a ta faɗa ramuka ana jin ciwo. To kaga wannan wajen karɓan ne, an fitar da miliyan 1000, amma an dawo da misali miliyan 500, kusan rabi, ko miliyan 300. Shi ɗan kwangila ya san ai miliyan 600 ba za ta yi masa wannan titin ba, amma wanda ya bashi ya ce ya bashi miliyan 400. Yanzu an wuce maganar 10%. So da haka shi kuma zai ga in zai yi mai kyau, shi ma ba zai ci riba ba, saboda waɗanda suka bashi sun karɓe mafi yawan kuɗin. To kaga anan dole ya zo ya muku ya shafal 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 zai muku. So da haka a zo a buɗe, an yi titi kwana 3, wata 1, wata 2, wata 4, sai ka ga yashi yana tashi, sai ka ƙasa tana tashi, sai ga ya lalace. Za a yi kwangilar gini, an san ginin nan hawa uku ko hawa huɗu, in mai ƙwari za a yi zai ci miliyan 2000, kuma an rubuta wa gwamnati miliyan 2000, amma wanda ya bashi ya zo ya karɓa miliyan 500. Shi kuma sai ga in zai sa rodi 16 inch kuma a zuba siminti yadda ya kamata a mai ƙwari, to kuɗin ba zai ci riba ba. Shi kuma shi ma yana son ya ɗebi nasa a ciki. Akwai kuma masu takaddu, fito da takaddu, shigo da takaddu, duk akwai nasu a ciki. Saboda haka sai ya rage kuɗin, sai ya zuba siminti kaɗan, sai ya sa abin da rodi ba mai kauri ba, sai a yi kuma rami ba mai abin nan ba, sai kun hau kawai sai ku ji ruguzum, gini ya ruguje da ku ko ya tsatsage, saboda ba a yi mai quality ba, an karɓi cin hanci. Magunguna ne, mutum ya zo ya kamfanin magani, an tura jami'ai sanannu ƙwararru masu ilimi su je su duba su ga cewa maganin nan ya cika sharaɗi. Sai suka je aka gansu a gefe, aka ba su wani abu, sai suka buga tambari cewa an yadda da kamfanin nan ya magani, a shigo da shi cikin gari. Shi kuma dama maganin ba mai inganci ba ne, ko ba mai cutarwa ba ne, ba mai amfani ba ne, wataƙila ma garin masara ne. Sai ka zo ka afa, ka yi bismillah, ashe masara ka afa, kafso na masara ka sha. To kaga cin hanci da rashawa ruguza komai yake, ya ruguza ilimi, ya ruguza mulki, ya ruguza tattalin arziki, ya ruguza ayyuka, ya kashe mutane. Don masu shigo da abinci da magunguna in suka ba da cin hanci, ba za mu sha magani mai kyau ba, ba za mu ci abinci mai kyau ba, ba za a yi mana tituna masu kyau ba, ba za a yi karatu mai kyau ba. Har mukaman ilimin duk sun zama cin hanci da rashawa. Kowane mukami kake so sai a baka da kuɗi, baka profesa, a baka dokta, har gida ake bin mutum da kalman dokta, da Allah in kana so kawo kaza. Ilimi, cin jarabawa, WAEC, NECO, duk sun lalace saboda cin hanci da rashawa. Har gida za a biyo ka, kiredin nawa kake so a sama ɗanka. Kun ga cin hanci da rashawa yasa Annabi ya tsina mai karɓa da mai bayarwa. Yasa Najeriya mafi yawan mutsinannu ne, sai dai Allah ya mana rahama wallahi. So kawai cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa, akramaka Allah ya fi mana ko kuma mu gyara. To saboda haka wallahi wannan abin, kowa, kowace gwamnati ta zo tana cewa za ta yaƙi da cin hanci da rashawa, to gashi nan dai Allah ya sauke. Malam, an ce duk menene alƙaryan da take yawan saɓon Allah ba za ta zauna lafiya ba. To ya irin su USA da China, ba irin saɓon Allah da ba sa yi, amma suna zaune lafiya? A baka sani ba ne. Kar makalla, ai suka fi kowa rashin zaman lafiya. Duk wata musifa daga can take fitowa. Duk corona nan da wata wace ce, duk daga ina ta fito? Ka taɓa jin corona a cikin masu sallah? Daga can ta fito suka kawo mana. Duk in ka san musifar da suke ciki malam, na rataye kansu da kashe kansu, yaƙin nan da ake ta yi duk ba su suke yi ba. Kar makalla, ba sa zaman lafiya. Da wutan daji da aman wuta da sahara. Wani ya bugo min shekaran jiya daga wata ƙasa ta Turai, ya ce wallahi malam, ya ce Sanyi ake yi, sanyin da ba za ka taɓa tsoranta irinsa a ranka ba. Ruwa ne zai taho daga sama, amma kafin ya zo ƙasa ya daskare, sai ya zubo muku a snow. Ice kullum da safe sai motoci sun zo sun share muku kankara, sannan za ku iya fitowa. Na ce Allah ya sa ba a irin ƙasashenmu ba ne, ai da sai dai kankarar ta kashe mu. Tsuntsu yana tafiya kafin ya je wani guri, malam, ya daskare ya faɗo. Tsuntsu yana tafiya kafin ya je wani guri ya daskare, sai dai ga kawai kankarar tsuntsu ta faɗo. To kana da irin wannan musifar? Katarina, Wilma, guguwa, iska, girgizar ƙasa, har makalla, ga basussuka, ga rataye kai. To me ma ne a tura me zaman lafiya? Ka ga abubuwa huɗu ne in ka ɗauke su ka gaya mun wani abu ko bayansa: gidaje masu tsawo, ƙyale-ƙyalen hasken fitila, tituna masu kyau, tsiraici da kaɗe-kaɗe da rairayi. Ƙara mun wani abu kuma. Amma an ka ɗauki rayuwar zuciya, malam, da kwanciyar hankali da nutsuwa ba ka da shi, ka haƙura ka bawa Allah, malam, sai musulmi. Irin musifin da ake mana a ƙasar nan, in a irin ƙasashen su ne da yanzu an yaƙi. Amma mu sai mu bawa Allah, mun san akwai Allah, akwai lahira. Ko ka cuce mu, sai mu bakka da Allah ya saka mana. Shi yasa inda musulmi suke na ake samun imani da nutsuwa da kwanciyar hankali. Da haka malam, baka san abin da ake kira nutsuwa da kwanciyar hankali ba, wai wannan kyale-kyalen ba ne. Malam, mahaifiyarmu ta kamu da rashin lafiya dab da azumi, don haka bata samu damar yin azumin da aka yi ba, sai Allah ya mata rasuwa. To za mu rama mata? Wasu malamai sun ce ai ana rama mutum azumi ne in ya sha kuma sannan ya samu damar ramawa bai rama ba. Da haka sai idan misali Ramadan ɗin ya wuce ta warke, kafin ta rama sai ta rasu, to shine za a rama mata. Amma sun ce in mutum ya sha azumi kuma kafin ya samu dama ya warke daga ciwon sai ya rasu, to ai bai ma samu damar da zai rama ba, balle a ce za a rama masa. To da ya mutu a cikin ciwon, suka ce wannan ba za a rama masa ba, wanda kuma shine kauli rajihi, duk da wasu faɗi akasin haka. Na ci bashin katin waya sai aka sace wayar, to zan iya yi musu sadaka da kuɗin? Suwa za ka ba sadaka da kuɗin? Ok, su kamfanin da ka ci bashin nasu, tunda ba hanyar da za ka iya kai musu kenan ko? In ka san kamfanin su kamar da lamba ka, sai ka je kamfanin ka ce na ci bashin ku kuma an sace wayar, ku duba cikin lamba kaza za ku ga akwai bashin kaza da ake bi da, sai ka kai musu. Inda ga kamfanin su nan, ga guraren su nan da yawa, in an duba kuma ai za a ga bashin a cikin wayarka. Amma an kai sadaka da shi can kuma su suna rubuce suna bin ka bashi, wataƙila wannan zai iya zame maka matsala nan gaba. Sai ka fito kana takarar gwamna sai a ce an taɓa bin ka bashin MTN baka biya ba, to da haka ka a zaɓe ka. Ka san ƙananan abubuwa da kake rena wata ran sai su ma illa a gaba. Na'am. Tambaya: malam, ya halatta in yi sallah da alwalan bacci? In ka yi da niyyar cewa za ka yi sallah da ita. Ai wani yakan yi sallah ne sannan ya kwanta bacci, amma alwalar da kai ta da niyyar bacci kawai, wannan ba za a yi sallah da ita ba. Kamar mai janaba ne, ai yana yin alwala in zai kwanta, amma wannan alwala ai bata halatta maka kai sallah ba tunda baka yi wanka ba. Da haka sun ce ita alwala in ka yi ta da niyyar yin sallah ko kuma kai sallar ka kwanta da ita, in bata ware ba za ka iya yin wato komai da ita. To sai masu taimako daga 'yar uwa na Alkur'ani da 1,000, tana neman addu'a akan aure da take shirin yi. Sai 1,500 daga wajen wani ɗan uwa. Sai 200 ina neman addu'a mace ta gari. Sai taimako na 2,000 daga Hajiya Talatu a sa asusun marayu. Sai taimako na 500 daga asusun marayu, ina neman addu'a Allah ya wa kasuwanci na albarka. Taimakon kaya kala-kala guda biyu a ba marayu. Taimakon 200 ina neman addu'a, na yi ritaya amma har yanzu babu gratuity. Taimako na dabino kwano 3, zan yi aure bayan sallah, a sa na addu'a. Taimako na 2,000 a sa asusun marayu. Taimako na 400 a min addu'a ina neman aiki. Taimakon 1,000 a yi wa 'ya'yana addu'a. Taimakon 10,000 a sa asusun marayu, Allah ya biya mu bukatuna na alheri. Masu neman saukan Alkur'ani, neman aiki, neman zaman lafiya, addu'ar neman lafiya da sauran bukatu na alheri, kowa Allah ya biya masa. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.